Safina. Safina. Ina ta kiran ki, kina ji na? Lafiya dai na ganki haka? Me ya faru?
Cikina ne yake mun ciwo.
Ciki kuma? Murɗa miki yake yi?
Ban san irin inda yake mun ba. Ina dai jin kamar zan yi abu. Wayyo Allah.
Ɗauko gidan ki mu tafi asibiti.
Ya fa faɗa mun.
Me?
Ya faɗa mun.
Ina waje ina jiran ki. Tun yaushe ya fara miki ciwo?
Tun jiya na fara ji yana mun kaɗan kaɗan. Yau kana fita sai na ji ya ƙaru.
Babu gudawa?
Kai ba likita ba sai ka saka ni a gaba ka ta mun tambayoyi. Ni da nake da shirin zuwa asibiti, ai sai ka bari idan na je na ansa tambayoyi a gaban likita.
To ai tunda na aure ki na zama likitan dole. Ba kya fasati baki rashin lafiya ba. Duk na haddace sunayen magunguna sai ka ce wanda ya buɗe kemis.
Ai kowa ma na rashin lafiya a duniya, tunda ba wanda zai tabbata lafiyan shi kalau.
Allah ya baki haƙuri, je ki amsa tambayar da.
Malamin sarki. Wannan rashin lafiyar ta ba irin rashin lafiyar da ta saba yi ba ne. Wannan rashin lafiyar ta kai ne ka rabe.
To, amma likita aini ban taɓa yin amai da gudawa ba.
To ni ce maka aka ina gudu.
Wannan rashin lafiyar tata ƙaruwa ce domin tana da juna biyu.
Ciki likita?
Mun gwada mun gani.
Kadda ya ce kin sani amma baki gaya mun ba.
Ya za a yi na sani ina da abin gwadawa ne?
Ta yiwuwa ta sani, amma dai kawai ba ta gaya maka ba ne. Ka san yawanci mata ba sa faɗa sai an zo asibiti an gwada sannan ake tabbatarwa.
Sa, ai ko kin yi wa kanki asaran albishir. Goron albishir. Wataƙila rabon wani ne.
Rabona ne kenan.
Rabon ka ne likita.
Godiya nake. Allah ya saka da alheri. Bara mu je sai a yi filing ɗin da abubuwan da ya kamata abin nan da su a lokacin da zaki fara zuwa antenatal ɗinki zan haɗa ki da nurses ɗin da za su kula da wannan abubuwan.
Na fito daga asibitin yanzu ni ma.
Yau baki gama da wuri ba. Ko akwai layi ne?
Ai ban daɗe a gun awo ba. Abun scanning ne na ɓata lokaci.
Amma kin samu kin yi?
Na yi. Ai baka ci dariya ba, Mansur. Kaga kuwa yau na ga 'yata ƙatotuwa.
Haba, mace ce?
Mace ce. Shi yasa mana koyaushe ciki na yake damuna, yake min nauyi sai ka ce mai cikin wata 9.
Allahu akbar. Allah na gode maka. Ke dai kawai yanzu addu'a za mu yi Allah ya fito mana da wannan ya tamu lafiya.
Amin.
Kai.
Mansur, don Allah ka mun wata alfarma guda ɗaya.
To, ki faɗa ko menene, idan bai fi ƙarfi na ba zan yi miki.
Bai ma fi ƙarfinka ba. In ka sa kanka na san za ka iya.
Sai dai in kin faɗa shine zan san cewa zan iya yi ko ba zan iya ba.
Kaga tunda an tabbatar mana ya mace za mu haifa. Me zai hana idan mun haifa kama Umma ta kwara?
Dama akan wannan yake ta kewaye kewaye. To ai wannan ba wani abu ba ne. Duka fa 'yar mu ce da ni da ke. Insha Allah kar ki damu. Ki dai kawai mu yi fatan Allah ya sauke ki lafiya. Ko?
Amin. Gaskiya da Umma ta ji daɗi. Kaga fa dama an jima ana mata gori. Ba a taɓa sa mai sunanta ba ta da takwara. Kaga idan ka mata za ta ji daɗi sosai.
Me zaki?
Zan gaya mata. Hello, Umma. Na'am. Albishirinki. O'o, ni ba na son goro. To shikenan. Kin ga da Mansur ne ya mun alkawari ya ce insha Allah in dai na aihu lafiya na samu mace zai sa sunanki. Ta. Allah ya kai mu. Sai na zo. Mata komai ba.
To waye mata laifi kuma me aka yi mata?
Mansur ne ya mata laifi.
Mansur ya yi mata laifi amma ba a gaya mun ba har sai da ranta ya ɓaci?
Ta mata alkawari tun lokacin yarinyar nan tana ciki akan zai mata takwara da ita. Ni kuma na mata albishir akan haka. Amma yanzu yana ƙoƙarin canja wannan alkawarin da ya mata.
Ban gane aka canza magana ba. Saboda kawai ya yi mata huɗu ba da sunana? Wataƙila ma abin da ya sa ki kuka kenan ko? Saboda za a saka sunana ba na mahaifiyarki ba. Ban san me yasa kuke ɗaukan mu ba ɗaya ba. Menene hujjarki na yin kuka don kawai za a sa mata sunana? Shikenan, share hawayenki ki daina kuka. Za a canza sunan. Ina son a canza huɗubar da aka yi wa yarinyar nan, a mayar da sunan mahaifiyar Safina.
Ko me yasa Umma?
Ɗazu mahaifiyar Safina Hajiya Maryam ta zo gidan nan. Ba ta yi min magana ba. Ta tashi za ta tafi. Na yi mata magana ba ta saurare ni ba. Na shiga wajen Safina, na tarar tana kuka. Saboda kawai za a sa wa yarinyar nan sunana. Don haka a canza sunan nan.
Gaskiya ba zan iya canzawa ba Umma. Saboda na riga na yi wa yarinyar nan huɗu ba da sunanki. Kuma gobe ne suna. Ta yaya za in canza?
To amma me yasa kai musu alƙawari kuma daga baya ka zo ka canza?
Saboda na ga kina so a saka sunanki. Kuma duk abin da yake so a duniyan nan sai kin fara samun shi kafin in baiwa wani. Kuma idan Safina tana da hankali da tunani bai kamata a ce ta yi kuka akan an yi miki takwara ba. Da ke da Umma mahaifiyarta duk ɗaya ne ni a wurina. Kuma haihuwa yanzu aka fara. Saboda haka ni babu abin da ya sa in canza.
Gaskiya ne wannan. Shikenan. Tunda ka riga ka yi mata huɗu ba magana ta ƙare. Aihuwa ai yanzu aka fara yin ta a gidan nan. Insha Allahu za a haifi Maryam, har Mera ma za a haifa. Tashi ka je ka kwanta.
Ga saƙon wannan.
Kai dai baka gajiya Mansur, kullum sai ka san abin da zaka riko.
To Umma ke ce balangu kullum ki ce a siyo miki balangu.
Ai balangun wajen na ne ba ta ba. To Allah ya saka da alheri, Allah ya albarka. Na gode.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Eh, a zo a ba mu albarkaci, mun zo mu ci arziki mu bar shi a mazauninsa.
An naɗa sunan Zainabu Abu.
Alhamdulillah, Allah ya raya ta, masha Allah. A'a, ina ruwan takwara. La iraya ta. Amin. Allah sarki.
Yarda.
A bakanta musu ransu.
Tana ta tsada ihu, ai ko a ba ta nono ki sha.
Kai.
Safina, kina jin mai sunan Hajiya tana ta kuka kamar ranta zai fita. Ki ɗauke ta ki bata nono mana.
Ko ba nono ba.
Eh.
Ai nonon bai gama nuna ba, kuma na san ke ma kina da shi. Me zai hana ki ɗauke ta ki bata?
Safina, a cikin hankalinki kike kuwa? Rabi, a matsayinki na babbar yadda kina jin magana da take gaya min, ba za ki yi yunkurin hana ta ba?
A'a, ni ba na mutumin da yake da gaskiya akan gaskiyarsa. Ta fi kowa gaskiya, kuma wannan abin da take yi.
Rike ta. Karɓe ta.
Ba zan iya karɓan ta ba.
Ki haƙuri, ki ba ta abincinta. Dan nonon ki kaɗai shine abin da za ta iya sha. Shine kaɗai abin da zai kasance abincinta. Dan haka ki ba ta hakinta. Ina so ki sani cewa yunwa shine mafi horon da za ka yi wa ɗan adam. Ina nufin ɗan adam da ya san yunwan cikinsa kuma wanda ya san kansa. Banda ma irin wannan jaririya da bata san komai ba. Ina so ki sani cewa ba laifinta ba ne, don ba a shawara da ita ba a lokacin da aka raɗa mata suna. Hasali ma bata san kanta ba, bata san ni ba, bata san hajiyata ba, bata san ummanki ba. Ke kaɗai ta sani. Dan Allah dan Annabi kada ki hukunta ta da laifin da bata aikata ba. Hello Samaila. Wai kwantenan nan guda nawa ka sauke ne? To ni guda 8 na gani, kana ce min 10 kuma. Ok, suna kan jirgin?
Zainab!
Ok, to zan
Zainab! Zainab!
Amma dai na faɗa miki cewa ki daina kiran wannan sosan gatse babu ladabi ko? Idan har ba za ki iya kiranta da sunanta Ummi ba, to ki haƙura da kiranta da kowane irin suna.
Ai naga sunan da aka yanka mata rago da shi kenan. Ba ta da wani sunan da ya wuce Zainab.
Ai da sunan uwarki ne, ba za ki kira shi kai tsaye babu ladabi ba.
Da sunan mahaifiyar tawa ce tana da muhimmanci da ya fi na kowace mace a duniya.
Ko?
Ke dan ubanki me kike a cikin gidan? Da tun ɗazu ina kiranki ba za ki amsa ba.
Umma, ina yin homework ne.
Eh mun shiru a wajen. Wawuya da kikiya da ke. Ni za ki ga kina yin homework? Kina da ilimin da har za ki yi? Doluwa kawai. Abinda ko karatun ba kya ganewa? Oh, sorry fa Zainab. Na manta, ashe ba za ki gane karatun ba.
Saboda ubanta da kiki ne ko?
Ni dai ban ce ba.
Ai dama baki saki faɗa haka ba. Dan kin san cewa ni ba da kiki ba.
Haka kuwa, ni ma ba da kiki ba ne ka sani.
To sai ki faɗa min tadda ɗauko da kikancin.
Ah, abu mai sauƙi? Ai kai ma ka sa ina ta ɗauko. Dama an ce mutum yana gadon takwaransa. Ka sa inda ta ɗauko.
Safina, wato ba za ki gaji da cin mutuncin mahaifiyata ba ko?
Kai ka jawo. Ai yanzu tsakanina da kai babu wani maganar miji da mata. Tun daga ranar da na aiki Zainab ka zubar da girman ka na take shi na mutu.
Wallahi zan shirara miki mari, na rantse da Allah.
Ai ka san marinka baya tsorata ni. In dai hannunka ne ba zai taɓa ban tsoro ba, sai dai idan zaka fara duka na da makami.
Ka gaji da wasa? Me kake so babana?
Indomie.
Za ka ci indomi? Mu je na dafa maka ubana.
Kin zamo takwara Ummi, an raɗa miki suna. Taho ki share hawayenki, zo garin ummina.
Kar ki damu, kin ji? Ni na ishe ki komai.
Abba, Umma ai ba ta so na, ba take so, tana dafa mai indomi da kwai. Ni kuma ba ta dafa min, har da kayan wasa take siya mai.
Kar ki damu. Ni ma zan fita da ke, zan saya miki kayan wasa duk irin wanda kike so zan saya miki.
Wallah?
Bare kuwa.
Baba, amma ban da Fahad.
Har da shi mana. Ba ƙaninki ba ne? Ai dukan ku ƴaƴana ne. Har da shi za a saya miki, kin ji?
Amma ni ba 'yan Umma ba ne ba ko?
Wa ya gaya miki? Ta ce mana, ke ce ƴar fari.
Ni kuwa canza min mama na. Fahad kaɗai take so, ba ta so na.
Ki haƙuri, kin ji? Mamana, mamanki tana son ki. Wata rana za ki ga soyayyarta, kin ji ko?
Allah ce ni kake karya min kafa, mai shigowa wuri bata iya sallama ba.
To ke ma kin yi min sallaman ne?
An gaya miki wanda yake nan, wanda yake zaune ne yake sallama, ba wanda ya shigo ba ne yake yin sallama?
Assalamu alaikum.
To bari in je in sake. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shikenan dai na yi ko?
Eh, kin yi.
Bari in je in kwanta akan gadon ki, amma fa kafa ki tashe ni.
Ni mai suna na ai ba zan tashe ki ba, je kiki yi baccin ki, kin ji? Kai, ga wutan gidan na ka kalago. Ina iyayen kiriniya?
Fahad, na bashi a can gida. Umma, gaskiya ina gani kamar zan dawo da Ummi hannunki gabaki ɗaya.
Wai kana nufin har yanzu mahaifiyarta ta bata canza halayen nata ba?
Wallahi Umma, sai dai abin da ya karu.
Subhanallah.
Kwata-kwata Ummi ba ta samun farin ciki a cikin gidan nan. Ba na ganin annashuwa a fuskarta sai na zo da ita gidan nan. Gaba ɗaya mahaifiyarta ba ta damu da ta koya mata karatu ba. Kawai Fahad take sawa a gaba ta daga koyawa karatu. Sai dai bugu, zagi, tsangwama dai. Ummi dai a taƙaice wallahi yadda kika san dodo haka take kallon mahaifiyarta.
In ku ci gaba da zama da ita. Kai haƙuri. Ni na san duk waɗannan abubuwan da take tana yi ne don ta ɓata maka rai. Ka zo min da labari ni ma nawa ran ya ɓaci. Yau inda a ce in an yi hutu ne za ta ringa zuwa, ta yi hutunta ta koma, babu laifi. Amma dawowarta nan ga baki ɗaya, ka bari ta ɗan ƙara girma tukunna. Koyawa a makaranta.
Sai yaushe za ka dawo?
Sai zuwa yamma zan zo in ɗauke ku insha Allah.
Haba, me zai hana ka bari sai da daddare?
To Allah ya kai mu daren ba ko.
Amin, yanzu ba za ka shiga ka gaishe su ba?
Gaskiya Safina na makara wallahi. Ya kamata a ce na je office tun da sassafe fa. Ki bari in na zo da daddaren ɗaukan ku sai in shiga sai mu gaisa.
Allah ya kai mu, Allah ba da sa. Ba za ka ce baba sai ya dawo?
Baba sai ka dawo.
Ah, amana kika tsaya?
Ni Abba zan bi ka ka kai ni wajen Hajiya.
Haba mamana. Ina ce je kin je gidan hajiyan nan. Shi yasa yau na ce mu taho da ke sannan ki je ki gaida mamansa ita ma ko?
Abba, in na je suna duka na kuma suna zagi na, amma kuma in Hajiya ce ita tana min dariya.
Kaga ai da ka tafi da ita. Dan uwarki ni da nake uwarki a nan gidan na yi wasan ƙasa. In dai ba kya son iyayena ne gwanda ki gaya min, ni ina son kayana.
Amana. Ki haƙuri kin ji, kar ki damu. Wata rana ma zan ɗauke ki gaba ki ɗaya mai da ke hannun hajiya.
Allah Abba.
Allah kuwa. Sauri ki je ki kuma.
Ga Alhaji, ga Alhaji. Ye? Me yasa umman ku bata gaya min zaka zo ba? Kaga da ne maka farfesu.
Babana.
To aje gurin anti.
See, daddy. Ya ake? Ya makaranta?
Wai babanki ya fi baban kowa.
Ai babana ne ya fi kowa a duniya. Kuwa?
Me kika zo kine mana rabe-rabe? Sai ka ce kadangare. Munafuka. Wuce da Allah ki samu guri ki zauna. Inda gidan waccan munafukar kika je, da yanzu kin yi tsalle kin fada cinyarta. Oh, la ilaha illallah, ji ba ta kamar kaza.
Kawo mami wata.
Sai ka ce in ta zo dafa ta muke a
Takwara Ummi an raɗa mini suna. Mama ki share hawaye na sai na bari yin kuka.
Babana. Ke, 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 ke Ummi. Ashe ba ki da hankali? Ashe ba ki da mutunci? Karba, karba babana. Karba, karba, karba. Ke. Taso, taso na ce, tashi, tashi, tashi. Tsaya.
Baki ko wasa yake bakin ke fashe.
Duka na tai na bugu da ƙasa, baki na ya fashe.
Kin yi laifi kenan ko? Laifin me kika yi?
Ban yi komai ba Abba, dan akan na taɓa bal ɗin Fahad shikenan sai ya kama kuka ya faɗi yana ta birgima da ta zo ta dake ni.
Ya haƙuri mama na. Ki shiru kin ji? Tashi mu je.
Ummi, ummina, kin zamo takwara ummi, an raɗa miki suna. Taho ki share hawayenki, zo garin ummina. Ummi, ummina. Ummi, ummina. Ummi, ummina.
Ci. Ci.
Fat. Fat. Fita.
Me ya maka? Za ka dinga daka masa tsawa haka? Kaga ni fa bana son abin da zai bata mahaifina rai.
Ke jahila ce. Wawiya wanda bata san mutuncin kanta ba, mara hankali. Ko dabba ba ta wulaƙanta yadda kamar yadda ke wulaƙanta take yar. Jininki ki durƙusa ki haife ta, amma ki rinka wulaƙanta ta sai ka ce a bola kika tsinto ta.
Kai ne jahili. Mara alkawari. Duk abin da na mata, kaɗan ma ta gani, kai ka ja mata. Duk da kuka ɓata mahaifiya ta rai, kai ma kai da mahaifiyarka sai nakuran ya ɓaci.
Ina son yi miki tambaya guda ɗaya.
Ka faɗi tambayoyinka, kowanne ina da amsanta.
Kina son Ummi ko ba kya son ta?
Wace ce ma Ummi? Au, Zainabu ko? Sai ka auna ka gani. Idan ina son ta zaka gane, idan ma bana son ta zaka gane.
To idan ba kya son ta, ki faɗa min. Zan ɗauke ta in kai ta inda za ta samu farin ciki. Ba zan jure ganin ta a cikin wannan mummunan halin a cikin gidan nan ba. Kullum babu komai a fuskanta sai damuwa. Ki sani cewa idan ba kya son ta fa, tana da masoya da yawa. Akwai waɗanda suke son ganin ta kullum.
Sai ka kai ta inda ake son nata. Ka gani fa ka ƙyale ni. In ba haka ba wallahi abin da zan mata sai yafi haka. Ai tun daga ranar da na haife ta ka raba ni da ita. Na so ta tun lokacin tana ciki na. Amma daga ranar da ta fito kuka yi sanadin raba ni da ita.
Me yasa zaki tsane ta? Me yasa zaki tsane ta? Bayan ba laifinta ba ne. Ni ya kamata ki tsana saboda laifina ne.
Ai ba ita kaɗai ba. Har kai ma na tsane ka. Ba na son ka. Ko an faɗa maka son ka nake kaman da? Ai tunda baka son iyayena, haka ni ma ba na son iyayenka, kuma ba ni ba kai ba danginka.
Haka kika ce?
Haka na faɗa.
To mu zuba. Dan halakka fasa. Ina so in tabbatar miki da cewa yanzu zan ƙara aure. Kuma zan ajiye matar a garin da ba za ki taɓa sani ba. Kuma zan ɗauki Ummi in maida ta hannunta. Dan dole in canza wa Ummi uwa saboda ba ta samun gata na uwa a wajenki.
Sai me? Ai dai mu gani. Kuma dan Allah dan Annabi kada ka fasa.
Ai tunda na faɗa, ai an gama. Dole in maida ta hannun uwar da za ta kula da ita. Dan ya fita zauna a gurin wawiya wadda za ta kashe ta.
Bai kamata ka yi haka ba Mansur. Wannan bai kai dalilin da zai sa ka ƙara aure ba. Kuma har idan ka yi haka, wannan zai iya raba kawunansu. Fatan mu har kullum shine Safina ta gane abin da take yi ba daidai ba ne. Ta gane gaskiya. Amma babu wanda zai raba ta da 'ya'yanta.
Gaskiya Umma, ni abin nan ya ishe ni wallahi. Na gaji da ganin bakin cikin da Safina take dora wa Ummi.
In har kana so ka ƙara aure ne don ra'ayin kanka, babu laifi. Yi wa Ummi a matsayinta na mai sunan mahaifiyarka. Ni kuma ta san zan so Ummi saboda takwarata ce, shine kawai ba wani abu ba. Amma ina ganin da Fahad da Ummi duk ɗaya ne a wurinmu. Ita ce bata fahimci haka ba.
Tashi mu tafi gidan naka yanzu. Tashi mu je gida. Jira ni, bari in shiga cikin ɗauko mayafin. Matakin da Mansur ya so ɗauka, ni na hana shi, saboda abin ba zai taɓa haifar muku ɗa mai ido ba. Abin da nake so da ke Safina, ki haƙuri ki manta da duk abin da ya faru. Ummi ‘yarki ce. Ba na so ki ci gaba da cusa tsanarki a cikin zuciyar yarinyar nan. Kuma abin da kike yi wa Ummi zai iya zama illa ga rayuwarta. Sannan kuma zai iya barazana ga tarbiyyarta. Sannan za ta iya fanɗarewa ta tashi a rayuwarta bata san komai ba sai mugunta. Sannan duk abin da kike yi wa Ummi, Fahad yana kallo a cikin gidan nan. Da irin musguna mata da kike yi, da irin cin mutuncin mahaifinsu da kike yi a gabansu da ni kaina, babu abin da Fahad ya bari, tunda a idansa kike yi, don haka shi ma bai tsira ba. Kin ga wannan zai iya sawa su tashi ba sa ƙaunar junansu, wanda in har aka yi wasa ƙiyayya za ta iya shigowa tsakaninsu. Saboda Ummi tana ganin Fahad kike so, shi ma Fahad yana ganin cewa shi kike so, don haka zai iya yi wa Ummi duk abin da ya ga dama saboda kin tsaya masa. Ni dai na riga na gaya miki duk maganganun da na gaya miki, idan har Allah ya sa kin gane gaskiya ne kin ɗora.
Ai na ji daɗi da kuka gano hakan. Daman babban buri na ku gane abin da nake nufi. Tunda kun gane, yanzu na fara haka a cikin gidan. Ki sauri baba na kakka makara. Sha da sauri kaji.
Mummy na breakfast ina.
Mene?
Breakfast.
Ni kike kalla kike ce min ina breakfast ɗin? To yana kan wuta bai gama nuna ba. Ko kuma ki tsaya babana ya gama nashi, in ya tafi makaranta sai ke ki zo ki naki. Ki wanka.
Fa a dake mu a makaranta a assembly.
Ki kama hanya ki je ki cire wannan kayan. Ki wanka kafin nan lokacin ya nuna.
Dariya ko?
Ya miki dariya. Ni za ki kalla ki ce min wai na ga yana miki dariya? Yayi dariya. Sake mata dariya babana. Yayi sai ki zo ki dake shi. Za ki wuce ko yaya? Sauri babana ka karasa. An ni za ki tsaya kina mami kin ga yana min dariya sai ki zo ki bige shi. Ka goshi babana. Ka je makaranta ka yi ƙoƙari sosai kamar yadda kake a gida ka ji.
Mana. To dai ina fata kun karya kumallo.
A'a, ban ci ba. Yana wuta bai gama nuna ba. Baba, ni na ci indomi.
To amma Safina, me yasa baki dafa musu indomin ya ci tare da 'yar uwarsa ba?
Aha, shi fa indomi yake ci babana. Ita kuma ka san ba ta cin indomi, dankali take so. Kuma ka san dankali da wahalar nuna.
Kalli ni ba mun tafi ba. Kalli wuyan duk da baki wanke ba.
Wallahi manta ne.